Gwani.
To, a dama in ba ku manta ba, duk ranar Talata ranar nasiha ne. Da yan kuma tambayoyi da ni zan muku akan yan nasihun da nake muku na kwanakin ba. Yanzu a cikin ku wace ce za ta iya gaya min wani irin namiji ya kamata mace ta aura? Ina jin ki.
Yawa, namijin da mace ya kamata ta aura mai hankali kuma kamili.
Ke fa?
Namijin da ya kamata mace ta aura irin namijin da ya san mutuncin aure kuma ya san ya kamata dai haka.
To ke kuma fa?
Ba tambaya.
Ji, a namijin da ya kamata a ce mace ta aure, ya kamata a ce mace ta auri wanda ya san addini, ya san darajar aure, irin sa ne ya kamata a ce mace ta aura. Ba wai mace ta je ta aure mai kuɗi ba. Shi mai kuɗi yanzu musu in kin ga mai kuɗi ko ki ga kuɗin mutum ki ce kina son saboda kuɗinsa ko kuma kyansa, to bai zama dole ya yi haƙuri da ke inda in kuma zaman aure ya haɗa ku ba. Kuna ji da ku da kyau ko? Ba na son ne ku biye wa a'a ni barin auruwa ne saboda yana da kyau. A'a, ba a auren mutum wai dan yana da kyau haka kawai saboda yana da kyau. Dan akwai lokaci da zai zo ya canza kuma ya dawo ba shi da kyau. Kin ga sai ki zaki ce kin canza ne? To amma kin ga dama ga dan abin da kika aure shi, kuma ki aure shi in kina son shi ki so shi dan Allah, peace billahi, saboda kina son shi dan Allah. Dan akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan zaka so mutum ka so shi domin Allah, idan zaka ƙi shi ka ƙi shi domin Allah, idan zaka yi fushi da shi ka yi fushi da shi domin Allah. To da Allah da Annabi ina son ku dinga gane duk abubuwan da nake gaya muku. Ai an fahimta ko? Amma in kika auri wanda ya san daraja aure, kin gane, to shine dama tsakanin ki da shi haƙuri ne. Yana lallamin ki, kina lallamin sa. Haka har Allah ya ikon sa. Ai dai kun gane ko? Ba mai tambaya? To ku tun da sai ake magana su biyun nan suke tambaya, ku ce ba mai tambaya. Duk kun gane abin da nake nufi?
Duk mun gane malam, ba tambaya.
Ba mu da wata tambaya malam. Sai dai Laraba.
Gobe ne kuɗin Laraba.
Eh, gobe ne. Na ga muku kuɗin Laraban nan yana da muhimmanci.
Ba kawo.
To shikenan. To sai mai salati 10 ga Annabi da addu'a ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.
Fatiha.
فاتحة.
Allah shi karɓa.
Mun gode mana.
To madalla.
To ku tashi mu tafi ko?
Tashi mu yi gaba mata.
Kuna da tambaya ne sai ko za ku?
A ba komai malam. Gaba sai mun taho. Kin ji malami da fi'ili.
Malam fi'ili ne.
Lalle wannan malam bai san me duniya take ciki ba. Ai yanzu a duniya babu wani abu kawai a lantarki ya ki huta, ki auri mai kuɗi isasshe, yau wanda zai kula da ke.
Bari sha iska.
Tun yaushe za ki shirya wannan nabi? Wallahi tallahi a'a. Ki ga ya idan mu idan kuɗi wallahi babu saurarawa babu sauƙi.
Shi kanshi ce mana fake gobe mu kawo mishi kuɗin Laraba.
To ya kika ga malam ka mai kuɗin Laraba idan nan nasa a haka yana bugu da ido yana jan carbi yana haka.
Ai da wuri yake sallama mu dama ranar.
In ji har nanatawa yake fa kafa a manta fa da kuɗin Laraba kafa a manta. Shine zai zo ya kawo mana wani ƙauli da ba'adi.
Lala.
An ƙi a aure mai hankali.
Yanzu da ba kuɗin ina za ki samu ki siyo jaka ji tsarka ji abubuwa. Ni ma yanzu zan fara samun kuɗi.
Allah jiya ta. To wai Allah da yake kyautawa wannan malami kujerarsa.
Kujeran shi.
To inda kuɗin na zauna a nan.
In kan da yana jin
Sama. Malam ya sa ma a gaba. Wai sai ce mana yayi, wai mu yake tambaya, ki ji malama da Allah da renin wayo.
Me yake ce?
Wai da Allah wai wace ce za ta tashi a cikin mu ta gaya masa wani namiji ne mace ya kamata ta aura.
Mai kuɗi.
Eh. To ai shi ba haka ya ce ba hajiya ta, bari ki ji abin da ya ce.
To me ya ce?
Ya kamata mace in ta tashi aure ta auri miji kamili, ta auri miji mai hankali wanda ya san mutuncinta, ya san mutuncin iyayenta. Ai duk namijin da zaka aura ya san mutuncinka, ya san kuma mutuncin iyayenka, amma idan akwai jama'a.
Bari ki jin gaya miki. Ai shi wannan da ke ganin sa ko inda kika san biredi haka yake. Kwata kwata ba shi da lissafi. Ai bari ki jin gaya miki, ni fa yanzu ko namijin da zai sallama a ƙofar gidanku ai ya san darajar iyayenka tunda ba zai shiga cikin gida ya danna kansa ba.
Ai biki sani ba, bari ki gaya miki, wannan mutumin da yake gani bakin ciki yake gan mu muna yawo a area makarantar nan, ya ga yan mata son kowa kin wanda ya rasa. Ni da na san ba mu da makusa, to shine yake tunanin to bari mu je mu auri talakan ya danna mu a gidan talaka. Kuma biki san wata magana ba, in gaya miki ƙawata. Kin san ba mara mutunci irin talaka. Ba tantiri irin talaka, ba ɗan iska irin talaka. Zuciyarsa ta farfasa take ta mai suya. Me zai shirya? Wani rashin mutunci zai shirya? Sai kiga kamar kin auri talakan wai irin zaki huta, bari ki ci a'a bari na auri talaka na ɗan huta. Wallahi kina shiga ciki banda zunzurutun tsagwaron rashin mutunci ba abin da yake
A to duk mace ce ta auri talaka dan ta huta, ai ta riga ta san me ta auren maka.
Gwara ma ƙawata ki auri mai ɗan dala. In kika fito za a kalli kasan zanin ki a ga holan.
To ina zan Kai shiru ni shiru.
Ki sa list ɗin 20,000 ma an sake ki da kaya masu kyau. A'a. Ai ba zan taɓa ba. Ina ai
Muna nan akan ra'ayin mu akan bakan mu. Wallahi tallahi tsakanin mu
Kawai na fi ina bayan mota ana jana ana hajja ina cewa da Allah ina zaburan mutum. A shi ne magana, amma yaushe da kyanka.
Sa ma mun yi gama bayanansa ko saurara su, wai ko me za ku ce? Muka ce ba mu da abin da za mu ce ni da
Aikin san shi bakin ciki yake ga yan kyawawan nan suna struggling a cikin filin makarantar nan, sai ya nemi ya kai ka gidan sirke da naka.
To idan baka da kwandala sai ka ga a kodayaushe ana ƙoƙarin saka a kwandon shara.
Eh to, ni dai gani nake kawai in kana son mace a yanzu, kawai fito ka gaya mata gaskiya ka kawai. In za ta so ka haka ta so ka, in ba ta so ka ba kawai ka ƙara gaba.
Abin da kamar ya.
Ba shi yasa ka ga na ƙi yin budurwa ɗaya ba. Idan na yi wannan sai in koma wannan, idan wannan ta yi sai in koma wannan. Ga su nan kamar motar haya. Idan kawo wannan sai ta ajiye ka a Mandawari, in ka sake hawa wata sai ta ajiye ka a Jaka.
Ai ka gaya budurwa gaskiya kawai, ka san me take ciki ka sani. Kuma ta karɓe ka, kaga for life kuna tare.
Ni ina ga maganan Abbas ita ce gaskiya.
To ai kuma ai ba a nan take ba. Wai an danne buduri ne.
Amma baka sana abu. Wato a zamanin nan idan mace ta sa ka a gaba, sai kuna cikin tafiya da ta samu mai star uku sai ta ajiye ka.
A ba gane star uku. Ana nufin soja?
Abin nufi a nan shine idan kana da sutura, waya da lifan, shikenan.
Ni ban da kamun bayani dalla dalla, ai na har na fara tunanin in shiga force. A to an buga nan kowace da ta fahimci dai yau ka zo baka miƙo ba, sai ga an fara wallahi ka san rana menene irin wannan tsayuwar daren babana baya so, gashi nan dai da sauransu. Mu dai ga mu nan dai kowa dai zuba tashi dai irin bajinta, amma dai yaushe zan sa ina tattaro wani waye waye waye. To ranar da kuma ta gane cewa eh ga gaskiyar magana, ko kuma ranar da lifan din ya bata, ko wayar ta abin nan, ko kuma abubuwa suka juya, shikenan.
A nan ne za ka gane cewa ba san ka ake tsakani da Allah ba.
Baki. Wallahi Sarat, kake aure talaka. Ki aure mai kuɗi wanda hankalinki zai kwanta, na iyayenki ya kwanta, ki huta, ki ji daɗin rayuwarki sama da ƙasa. Kin fahimta?
Kuɗi? Eh. A gaskiya ni dai fatan da nake, Allah haɗa ni da mutumin da zai san mahimmancin iyayena, ya san mahimmanci na kuma ya riƙe min aure. Ba yin aure mutum da kuɗin shi ba, to idan ya fara mun wulaƙanci fa. Ni ba kuɗi nake so ba, ni dai ka san darajar iyayena, daraja ta, kuma ka iya riƙe ni, shikenan.
Ƙwarai Saratu. Na fuskanci duk lokacin ma da na ɓata yanzu da awoyin da na ɓata ina ta gaya miki shawara, kwata-kwata ma a banza ma nake a iska.
Sai dai ki haƙuri, zan yi tunani kawai. Yi haƙuri.
Da ke da wannan yaron, wai me kuke tattaunawa?
A'a, magana dai nake masa, nasiha ce nake masa akan harkarsa ta sana'arsa da kuma wannan yarinya da ya ce zai aura. Na ce kada ya kuskure nuna mata harka ta ƙarya a cikin lamarin aurensa. Komai zai iya riƙe gaskiya. To nasiha dai da nake masa kenan.
To, ni dai idan ma har Allah ya sa sun daidaita da yarinya kuma bai mata ƙarya ba, to kansa. In ma ya yi mata ƙarya dai kansa, saboda ni abin da zan iya kurin zan yi. To,
Allah dai ba da sa'a.
To, Allah ya rufa asiri. Yara ne yanzu idan suka je neman aure, gaskiya wasu ma ba sa nuna matsayin iyayensu.
Sosai.
Eh, sai su riƙa ansa iyayen wasu don kurin wai a kalli cewa su 'ya'yan wasu muhimman mutane ne a ba su.
Haka ne kam.
To, ni dai ba ruwana.
A wannan ma ba za ta samu ba dai, ka san dole dai duk da haka dai ko mutum dai yana da kyau aka ce ya ƙara da wanka.
Haka ne.
Duk gaskiyarka dai ya kamata dai a ƙara maka da ɗan nasiha saboda ko da wata abu zai shigo na gaba da magana ƙarya za ka yi tunani.
Gaskiya ne.
To shine dalili kenan.
To.
A'a.
Daddy, sannu.
Rukayya, me kike tafe?
Na'am. Wallahi ba lafiya.
Lafiya dai? A to zo.
A'a, ni ba na son ma mutanen gidan nan su ji abin da zan gaya maka dai ɗan sa ido.
Kina lafiya?
Lafiya lau Daddy.
Ya umma take?
Lafiya lau.
Kwana biyu dai ba mu gaisa da ita ba.
Wallahi.
Lahi.
To gaskiya ni dai baba abin da ke tafe da ni kenan.
Eh.
Wallahi Daddy, idan muka zauna hira da Umma ba ta da wani zance da za ta mana sai dai ita za ta auri wani gwani.
Ta ce ta san gwani? Ya ko gidan mu lafiya. Shekin malami ne gwani in baki sani ba. Ba a nan aka naɗa shi ba, zuwa aka yi sai da aka kai shi gaban Shehu. Aka naɗa shi aka ce shine gwani kuma ya gaji gidansu ne. Allah ya mashi arziki kuma ga karatu, almajiran babansa duk ƙarƙashinsu suke. Ke mu yanzu mun warke.
Baba, ba wannan gwanin ba. Ba wannan ba, wannan ne ma ni me zai sa ta da hankali na? To ai wannan abun farin ciki ne. Wannan fa gwanin babu yaro ne fa, bai fi shekara 28 zuwa 30 ba fa.
Oi.
Yaro ne fa. Ha.
Oh, shi ne ke gwani Yahuza.
A ina in wannan ne ai babu zancen bakin ciki a wannan lamarin.
Oh, sunan ya ci shi?
Ba shi ba. Yo in wannan ne ma me zai sa in tada hankali na? Ba shi ba Daddy, wannan fa matashi ne ba ka gan shi ba duka ma bai fi sa'an mu ba fa.
Oh.
Gaskiya wallahi na bakin ciki da wannan magana. Gaskiya ka je ka same ta kai mata magana. Gaskiya ni su janye wannan magana.
Yaro ne ƙarami kenan.
Matashi ne irin dai 'yan 28 haka zuwa 30.
To gwanin na menene, na rawa ne ko gwani ne na waƙa ko gwani ne na haka dai? Duk abin da mutum ya iya sosai ana kiran shi gwani.
Ni na sani na sanar mata ma ni dai kawai haka na san ana ce mishi sunansa kenan, ni dai ban san wani sunansa ba.
Kai, kai, kai. Gaskiya dole hankalin ke tashi.
Wallahi.
Oh, oh, oh. Umma take kuma shi ta samu. To, abin gashi kaman ayi kaman ba ayi ba, domin a gaskiyar magana Rukayya, shi mutum idan an ce da ke irin wannan ne yana da ƙaramin shekaru, aka ce yana auren wani mai babban shekaru, in kin matsa yaran da ke gani duk masu ilimi ne, sai a ce ai sunna ne, dama haka aka ɗauko. A musulunci ya cancanta ya yi dama daidai a yi.
Gaskiya.
To yanzu za a yi in matsa akan wannan? Ke ma kika matsa a ce ke kuma bakin ciki ne, ke baki samu yaron ba.
Daddy, ba baƙin ciki ba, ko me za a ce akan wannan auren ni wallahi a ji a ce ni gaskiya ni baƙin ciki na to ko cikin ƙawaye na shiga nuna ni za a riƙa ana cewa ga wadda mamanta ta auri yaro ɗan ƙarami ta kuma ta haife shi.
Babanki ne, sai dai a kira shi babanki Rukayya.
Gaskiya ni dai gaskiya ka je kai mata faɗa, gaskiya ni ban farin ciki da auren nan.
Wani baban Rukayya. To bari za mu san yadda za a je ki. Zan ba ta shawara. Eh, shawara zan ba ta.
To in ka shiga ni ba zan ma shiga ciki ba, in dai ka shiga dai kawai gaishe su za.
Kin ga shiga dai kai shi kawai kin zo duba ni.
A'a wallahi ni hankali na ba kwance.
Masoyiyarki mai ƙaunarki. Yawan shi yasa kika ga na keɓe ki a gurin nan saboda in baki shawara ta gari. Kin san dai zaman da muke Saratu, kin ga ba zan cuce ki ba. Kuma ba zan ci amanar ki ba. Kuma duk abin da na ga zai cuce ki dole na yi avoiding ɗin abin nan kai ya same ki. To a gaskiya magana ɗaya zan ga iya gaya miki. Kin ga wannan Abdul ɗin da kike gani? Wallahi tallahi ki fita daga harkarsa. Don wannan Abdul ɗin da kike gani ba namijin da zaki aura ba ne ba. Haba Saratu, ai sai ki ba da mata, kalli siffar da Allah ya miki fa. Ko ni yanzu na tsaya ma na auri wannan Abdul ɗin bare ke? Me zaki da shi? Me yake da shi? Wace tsiya ce shi da zaki tsaya kina wani soyayya da shi? Ga manyan mutane ya hajiya a je a yi harka, kin tsaya kina wani sauraron wannan. To bari ki ji in gaya miki. Wallahi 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 garin kallon ruwa kwaɗo zai miki ƙafa. Idan ku biki rabu da wannan Abdul ba wallahi zaki shiga wani hali. Saboda in kika aure shi ba abin da zai haifar miki sai masifa da bala'i. Gwara kin gama haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya mu auri maza iri ɗaya. Namiji mai kyau, mai hali, mai arziki, tunda mu Allah ya mu mata. Dan haka shawarar da zan baki, ki fita daga harkar wannan Abdul ɗin ko misƙala zarratin, kar ki ƙara saurara sa ki nuna mai shi wani ɗa ne. Idan ya zo ki mai ma rashin mutuncin da tun da yake a rayuwarsa ma bai taɓa tunanin zai gani ba. Wallahi tallahi sai ki mai shi ta yan karta, sai dai ya ji ana biki kawai, sai dai mu kai mai aibi. Ko ya kika ce?
San sunanki da Allah.
Sunana Saratu.
To, ina tunanin dai nan dai da na faɗo shine gidan ku.
Eh, ƙwarai da gaske nan ne gidanmu.
So dai ya kasance
Malam.
yadda na taho na biyo ki, kin fahimci me yake tafe da ni.
Malam, kai haƙuri, gaskiya dare yayi, sai dai ko gobe in ka dawo. In so sai mu magana, amma ka zo da wuri.
Kuma ba gaisuwa ne?
Ai kalaman gaisuwar nake ta nema ban gani ba.
Haba. Suka ce lafiya kike kuwa?
Haɓa malam, wai me yasa kake ta min tambayoyi kamar wani mijina ne? Kai ko da kai mijina ne, gaskiya wannan tambayoyin yayi yawa haka. Haɓa.
To ai ba wani abu ne, ina so ne a yanzu a ce in yi wa iyayena magana domin in turo su gidanku.
Wai in tambaye ka, iyayen naka idan ka turo su faɗa za su mun ko duka na za su yi?
Amma in wani abu ne muke ai sai ki gaya min, tsakanina da ke ai bai kamata a dinga haka.
Kai, tsaya ka ji. In dai maganan biki ne ka ajiye shi, ba yanzu nake so ba. Ni da kamar maganan bikin nan yanzu, gara in koma cikin gida in ta kallon tsakar gida.
Ke mota abin da nake so da ke ina nan za mu canja.
Ke ba magana yake miki ba.
Ya kake wannan ba gafara gafara. Ya za ka bata mana nama ne?
Ai kakkai mana haka da Allah.
Kai mana. Kai ya mana za ka bata mana nama? Da Allah. Ya naman mu ne ba.
Samu muka. Kenan shi kenan.
Hada kai.
Na san fara na ma wayo Allah. Allah. Wallahi Allah ne.
Wato ku abin da kuke ku ne kuke ɗauka amarya ko?
Tai kawai wallahi raka
Za ku sake?
Durkusa, durkusa, na durkusa, na durkusa, durkusa, na durkusa. Ke mu je ina suke?
Sun yi yawa.
Ba wani abu.
Gaskiya ni ba zan je duhu ba.
Eh, so ki fahimta? Ai ina ga idan muka shiga daga duhu magana za ta fi daɗi ai.
Kai wai wanne irin hira ne? Kullum ka zo gidan nan sai dai ka ce mun mu shiga duhu. Kullum ka zo gidan nan sai dai ka ce mun mu shiga duhu. Kai ko mutanen ɓoye ma haske suke so, ka gane? Ni yau fa ba zan je duhu ba.
Kin gane?
Ba zan je duhu ba yau.
Ai hira a duhu wani abu ne da yake daban. Ai sirrin yana da daɗi, ko ba haka ba ne?
Sirrin in ba za a iya yin sa ido na ganin ido ba, to a haƙura da sirrin. Dama maganan da ke damuna ma shine iyayena sun ce in fito da miji. To kaga yanzu kai ka turo magabatanka, wato iyayenka, su shirya su zo su sa ranar da za su zo su gaida mahaifina, a zo a yi maganan aure, a sa mana date.
Ai ina ganin kalaman bakina kawai. Ai su ne magabatana. Eh.
Ka ban dariya. Ya za a ce kalaman bakinka ya zama magabatanka? An gaya maka mahaifina wawa ne? Yana da ilimin boko, ilimin Kur'ani. Dole ne ya gane. Ko abin da za ka gaya wa iyayenka, tunda dai abin naka sai gaba gaba yake wani zaman duhu.
To kin san kin dai gane abin da nake nufi?
A gaskiya ban yadda ba. Abokanka ga Sagiru. Ai Sagiru dai na tsatse ne tun daga ɗan gemun shi, ustaz ne ma na ji ake kiran shi.
Ni ma fa aski ne.
Ni na saka ka aske? Kai ba yoyos ba ne ya saka ka aske?
To.
Harkan big boys.
So,
Sai yanzu ka dawo normal.
to, to shi kenan.
Koya, ni fa ba zan shiga duhu ba, ka zo mu je daga can haske mai hira ido na ganin ido.
Akwai Malam Kasim, mutum ɗan gajere wannan. Idan na masa magana zai saka dogayen kaya. Akwai Alhaji, yaron nan da yake shafe-shafe, sai ɗan ƙara masa gemu. Ko ba haka ba ne ba? Sai ya zo.
Amma ni da zan so ka turo Sagiru, ka san Sagiru yana da ɗan gemu. Idan ka turo Sagiru yana da ɗan gemu, dole ne mahaifina ya ɗauka ko mutanen arziki ne. Duk da dai ni ka san ɗan yayi nake so. Koya,
Sean, kar ki damu. Kin gane? Mu shiga daga ciki yanzu.
yau ba zan shiga duhu ba, yau a kafa nake akan duhu. Kawai mu je, zo mu ɗan haura.
Daga nan za mu je.
Wato Saratu, daman abin da ke tafi da ni ba wani abu ba ne. A gaskiya fi sabilillahi, daga ranar da muka haɗu da ke, wato na ji ƙaunarki ta shiga raina. Kuma a lokacin na tsaya na yaba da halinki, kuma na ga akwai wato nutsuwa a tattare da ke, kuma sannan akwai tarbiyya ta gari da aka yi miki. A wannan dalilin sai ya kasance na yanke shawara a gaskiya cewa to ke ce ya kamata ki zama uwar 'ya'yana insha Allah. Kuma ina so in shaida miki cewa ni ɗin nan dai ba wani ba ne kuma ba ɗan wani ba ne. Ina ɗan aiki ne na ofis, ƙaramin ma'aikaci ne. Sannan kuma ina ɗan sana'a dai ƴar ƙarama, ba wani mai babba wace mai girma ba.
Kwantar da hankalinka.
To.
Ni ban taɓa tunanin za a samu namiji mai faɗan gaskiya ba a zamanin yanzu. Ashe irin kuna nan. Ni kuma in Allah da akan gaskiyar nan da ka faɗa, duk wata irin halin da kake ciki ko ka shiga, ba zan rabu da kai ba. Kuma na amince zan aure ka.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Na gode, na gode. To ni ko wace makaranta kike?
Gwani. Gwani na ɗaura ba za ni gidan gidi zan yi shigar tashi. Na ɗaula ganin ƙauna a cikin sokar da abin kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta lailai.
Wani ya ɗaura ba za ni girin gida zan yi shigar tashi. Mun ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da an yi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne. Wani ya ɗaura ba za ni girin gida zai shigar tashi. Na ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da an yi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne.
Shigar tashi, mun ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da ayi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne. Dandali na taka rawa a fagen soni na yau haɗuwa. Murna ta na da ruwa ni gani gwani ne annashuwa. Dandali na yau haɗuwa ɗan mata ka tambali da ruwa. Gwani na taka rawa da bazar so murna na da ruwa. Ga dangin soyayya yau mun ɗaura niyya. Wani ne mun shirya a fagen so mun yi bajinta lai lai lai.
Wani ya ɗaura ba za ni girin gida zai shigar tashi. Mun ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da an yi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne. Gani na zo da gani a fagen so ni na cinki wani.
Soyin cika zamani a fagen so na jera da wani.
Mararin so kai na gani riƙe alkawari kai zan mutu. Sheki na zo ka gani na yau kunya domin ka gani. Da bazar so mun juya so mun yo alkunya. In mata mun tasa shi so ba ma da wani.
Shigar tashi, mun ɗaura da mun ƙauna a cikin sokar da ayi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne lai lai. Gani gwani, gwani.
Wallahi sun ɗora kusa. Wani ya ɗora ba za ni girin gida zai shigar tashi. Mun ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da an yi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne.
Aini ne danja mai gudu ne yan mata.
Wuta ga ɗan zaki ɗan soja gurin burge mata. Alhajin uba ɗan soja na danja mai babban wando.
Ni ne mai kewaya da budurwa danja na hirata. Kauce ni gani gwani na don so ba ni gurin gasa.
Yankin soya soya da ba za su mun juya.
Shigar tashi, mun ɗaura da mun ƙauna a cikin sokar da ayi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne lailai.
A fagen gasa na ware gwani tafiyar so ba tsewa.
A ido na ke na gani don so zo ni yau annashuwa.
Ni kuna yau ji da gani ba shakka ne zaɓen nutsuwa.
Suka tambali da ruwa ƙaunar mu da ke ba ma rabuwa. So mu tare dangi ƙauna ba ma wargi. Ke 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 mun yi sa an waye ga mu gani ne ne ne.
Ya ɗora ba za ni girin gida zai shigar tashi. Mun ɗaura ganin ƙauna a cikin sokar da an yi kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne.
Gani gwani, gwani.
Wallahi sun ɗora kusa.
Min kushe tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta lailai.
Wani ya ɗaura ba ni girin zai shigar tashi. Na ɗan makanin ƙauna a cikin sunan amin kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta ne.
Wani mun ɗaura zane shigar tashi, mun ɗaura da mun ƙauna a cikin sokar da ayo kushe. Tafiya bisa tattaki sai gwarzon nuna bajinta lailai.
Ko da yaushe sai ka ji kai tunanin ka daban. Ka gani yanzu gaba ɗaya ga dai a Kano ko, to na riga na karkata na yi Kaduna. Ai mutum ne tana Kaduna ne. Sun tafi wani ɗan biki ne. Eh. Mai san ne mata ba a rabo da ɗan kasaniya.
Kafin kuma a canza ka.
Eh, a canja ka. Ban gane a canja ni?
Ka ga malam.
A canja ni? Ba kai. Ka san yadda muke da yarinyar nan.
Ka ga malam.
Ai tip da taya muke da billahi lazi.
Ka ga saurare ni, idan za ka ɗau soyayyar zamani ka ɗauka, idan ba za ka ɗauka ba ka zauna a tasha.
Ku tsaya nan tubulus. Ni tip da taya muke, bari in gaya ma gaskiya.
Na farko baka da sutura, ko kana da ita? Baka da waya, baka kuma da lifan, ballantana kinki.
Masu shi na da shi. Ai lifan ɗina gashi nan baki ba.
To yanzu ko ni ne ina da lifan, ina da waya, ga sutura zan kasa ka.
Ba dai wajen Saratu ba.
Ko ita.
Ba dai wajen Saratu ba. Haba.
To shikenan. Shikenan, ni dai yanzu ban san me zan iya cewa ba.
Mata ne ka san ba a ci musu alwashi.
Wai
To ni dai akan Saratu.
Ka san eh.
In dai kan Saratu ne ba alwashi ba. In kai kada in kamo da eh.
za ka ji. Ka manta Najasi?
Na gaske.
Eh.
A ai shi wannan bai iya game ɗinsa ba ne. Shi ai da ya je ɓaɓatu ya dinga yi ai ko ba gane ba.
Okay.
Har yarinyar ma duk ta gane kawai sai ta abin nan ko ba gane ba. Amma ni na san yadda nake bin abu daki daki. Ka gane? Na ɗan ɗora mata wannan. Sai ai shi dokokin ya shigo da su baki.
Saurara ka ji, ka san su mata ne ba a ci musu alwashi. Kuma cewa aka yi ina gwaninku suka ce yana kan jaki. Wallahi tallahi saboda haka ka daina wani ci musu alwashi dai wannan.
Wato abin da
A'a. Kai, ayyo Allah, bari ajiye wannan. Kai, na da wallahi.
Ka dawo?
Wato Allah da iko yake. Wai mutane har abada ba za su kame su san me suke yi ba ne? Ah, to, ni a fahimta ta, ina mamaki yadda mutane suke ɗaukan waɗansu abubuwa. Saboda ni ban ga gwani ba kuma ban ga gwaninta ba. To ma abin da ya fi damuna, mutane suna so su ga su ɗauki ga abin da ake nufi da gwani kuma su fassara shi a wani guri daban. To idan wadata Allah ya baka, abin da Allah yake so ka yi shine ka taimaki bayansa, kuma ka yi taka tsantsan da dukiyar nan. Kar ka jefa ta ta hanyar almubazzaranci. Bi ma'ana abin da bai kamata ka yi ba faka kawai idan kana da kuɗi bar ka yi. To wannan ni ina ganin ita ce gwaninta. Ka yi aikin alkhairi, ka fidda zakka, kai kaza, kai kyauta, kai sadaka, kai duk abubuwan da ya kamata. Cikin kwanciyar hankali, kuma baka zo kana fakama da fangima maroƙa suna zuga ka kana zubar da su a banza. Idan Allah ya ɗora maka matsi, amma sai ka ga mutane da an kai wallahi tallahi ni yanzu ba ni da abin ma, sai ka je kana kai ƙara Allah gurin bawan Allah. Wannan ba gwaninta ba ce, shirme ne kuma dagaji ne a cikin imani da Allah. Duk mutumin da ya samu kansa irin wannan to ɗan dagaji ne a gurin imani da Allah wallahi. Sai ka cije ka daure, ka san shi ya baka kuma ba mai fidda kai daga wannan sai shi. To kin ga wannan ba gwaninta ba ce, ni ba a burge ni ba yin haka. Gwani kuma gwarzo kuma jarumi shine wanda in an bashi matsi zai jure, cikin cikinsa ne kawai. Yanzu nan ba na ja wannan fita ta nan gurin na haɗu da siyo yarinya na shayi, na haɗu da wannan Kabiru, yaro da yake yin kira, to shi wan su nasu, to shi kuwa zai ce dan Allah ya taimaka masa, wallahi tun jiya ba a ci a gidansa ba. Ya shi an ma yara shayi, ni ba abin da zan ci yanzu yanzu nan ma babu, wane ne waye. Na ce a'a. Sai na ce to ba komai, a san yadda za a yi, amma je ka taya ni roƙon Allah ka dawo.
To rayuwa ta zama haka, so yake nima in gaya man ce ban da shi. To ni ina da shi, Allah ya bani kafin ya dawo. To yanzu Kabiru ya gaya wannan bayan na san sana'arsa. Ka babu daɗi. To saboda haka rayuwa haka take. Da haka ke ma ina baki shawara, ki daure ki zama a irin wannan tsaka-tsakin. In kin samu kanki cikin wadata, kar ki zama mai fankama da fangima. In kin samu kanki cikin matsi, kar ki zama mai korafi da yaya ta magana. A nan gwaninta take, a nan kuma aka san jarumi, a nan aka san gwani. Saratu da jikin
Da sauƙi.
ga shayin nan sai a je a dan bata ta dan dumama jikinta, jikin nata.
To.
Na haɗu da yaron nan, ka Allahu akbar, yaron nan da kirki yake wallahi. Kai, Allahu akbar, yaron nan da kirki yake. Ai da gani na a ƙofar gida, baba sama baba ƙasa ƙasa. Ce menene? Ce ai na zo. In ce to ka zo ka ga, to ai ba ta da lafiya, ba ma za ka samu ganin ta ba, amma ka yi haƙuri ka dawo. Hankalin sai tashi, ce to baba Allah ya sauke. Baba maganan magani ba sai na ce na yi komai. Wallahi tallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta.
Amin da albarka annabi. Da Allah aje a dan ba ta shayi na ta dumama cikin nan nata saboda.
Allah ya kiyaye. Eh, za ta sha. Bin ya zo zai duba ki, aka ce kina bacci. Shi ne ya ba babanki kuɗi ya ce a siyo miki magani har da lemo da ayaba ma ya kawo miki. Kin ji ko?
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Allah Abdul, na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Aiki da guda sauri ne. Eh wallahi ina da wata ɗan matsala ce wanda ya kamata in zo in wato saboda hankali na ne ya riga ya tafi.
Ce? To, Allah sarki.
Wato Saratu ce ba ta da lafiya.
Ikon Allah.
Shine na fito da isidin nan nake so in ɗan siyar domin in samu kuɗin da za a sai mata magani. Eh.
To banda abinka, ka ɗauko kayanka za ka siyar. Idan da ka zo ka neme ni ma ka ce a ɗan abun nan ɗinka, ai ba sai ka ɗauko kayanka a ɗakin ka je za ka siyar ba.
Eh to haka ne, amma ka san wani lokacin ne shi ne wato kuɗi sirri ne, kuma ka ga ba daɗi ka je ka yi wa mutum Eh.
To abin da nake ganin za a yi, me zai hana ni in ranta maka ko duk dai da ban san ko menene kake da buƙata ba.
Eh. Eh gaskiya.
Kamar nawa kake da buƙata in ya so sai in ɗan ranta ma in ka samu ni kuma sai 2,000 kawai.
Dubu ma in na samu. Eh ba komai.
To shikenan yanzu abin da za a yi mu je sai in ɗauko maka.
Eh. To kawai sai in ban ma na gode wa.
Eh,
Baba ga wannan 1,000 ne baiwa sai a sai mata magani. Eh to Allah ya bata lafiya. To shi kenan ni zan fita kenan.
To sauka lafiya.
Eh to amma Allah ya sa.
Madalla. Kai. Allah da iko yake. To wato in mutum ya ɗauki rayuwa da sauƙi, to sai ki ga abubuwansa cikin kwanciyar hankali. To yanzu ba abin da yake faranta min irin yadda yaron nan yake.
Wanne?
Waye banda Abdul?
Oh,
Ki kula nuna mana cewa shi ya san girman iyali.
gaskiya.
Kuma ya san haƙƙin duk ma abin da za a yi a ƙare. Sai na ce da shi kai ka turo magabatanka. Saboda haka ni duk lamarin nan ya ba taso min a cikin zuciya, me zai hana a yi a ƙare?
Shi kenan.
Turo iyayensa sai a san yawwa. Ko kuwa?
Ka kyauta fa. Ai ni kaina yaron nan bai taɓa burge ni ba Abdul.
Saboda haka.
Irin wannan rashin lafiyar da Saratu ta yi.
Eh.
Gaskiya. Saboda ya taimaka wallahi.
Ai babban abin da za a yi a burge ni in gane mutum gwani ne, ya san martabar ɗan uwansa mutum.
Haka ne.
Shi ne kawai. In har ka gane martabar ɗan uwanka mutum kuma ka baki ita, to na yadda kai gwani ne. Wato ya nuna cewa ya san darajar wahalar iyali.
Wallahi bai taɓa burge ni ba. Gaskiya ne.
Wallahi. To Allah ya sa mu dace, amma dai da sun turo iyayensa ni zan yanke hukunci, ba wani ɓata lokaci da zan yi. A ƙwarai, amin amin.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Jarkwai maza kwai. Sai jarkwai. Jarkwai maza kwai. Sai jarkwai.
Ya fa daban ne ba. Shi yasa ka ga na yi wannan adon.
To yau dai na ga alamu. Amma alaikum salam.
Oh, sweetheart.
Ya barka da salamu alaikum. Mun lafiya.
Shigo mana.
Wannan kuma shi ne.
Jiran ka muke tare zuwa mana, sweetheart. Yau ka mun kyau sosai.
Nan na yi kyau, ya saki zage ni ne idan kin ga na yi dukun dukun daga gareji fa nake. Godiya nake. Wannan fa shi kuma.
Share shi.
Sunana Abdullahi. Ni ya zaki ce mu. To Allah ba mu.
Abdullahi mai Kano mai daura.
Haba sweetheart, da ni muke zance.
To ya aka kin shirya?
Share shi. Eh, ka gane? Sa a press min kayan da zan sa a ciki.
Ka mu ci.
Na gode, Allah saka da alheri.
A to ka gaida gida, ka gaida gida. Na tafi, shi kuma menene yake ana?
Ko kuɗin ma baya. So nawa zai zo nan mu ɓata lokaci mu tsaya hira, in ma zai tafi ko na sabulu baya bani.
Kin ga dai a dai an dai magana kuɗi ne ba shi kawai.
San ɓata lokaci.
Yanzu abin da za a yi. Kawai mu tafi. Mu je ta boutique dan ni kaina kayan da zan sa yanzu ma daga gareji nake. Na kai gyara.
Wannan kayan ka je gareji da shi.
Ya ba zan je gareji ba, wannan ai kayan abin nan kula da fulani a gida.
To a ba su o'o su dinga sa suna ado irin su Abdul.
A eh, to inda har yana buƙata sai na bashi.
Kai.
Ba wani big deal haka.
A dole mu jera a babu.
Yanzu abin da zaki ko?
Yanzu ba sai na shiga ciki na kwaso kayan na ba.
A eh, a bari in baki wannan ki shiga ciki ki ba ma illa ba yawa ta sai gishirin miya. Eh.
Wannan zunzurutun kuɗin.
A haba da Allah, wannan ba just chicken change.
Thank you, sweetheart.
You are welcome, you are welcome.
A idan na da zan bata.
Ni fa a gaskiya ina so ne hannu a wannan harka. Dan ni 'yar ƙasa nake son nan, kin gane?
Yar ƙasa, yar ƙasa.
Insha Allah.
Ai ban gane wannan Hausan ba, ya kamata ki fahimtar da ni.
To, abin nufi shine ni fa a gaskiya wannan ɗan Abdul ina muradi son shi nake kuma aurarsa zan.
Abdul ɗin Saratu?
Insha Allah.
Amma kina ga aka haka ba a yi zagon ba a yi cin fiska ba har kin sa ina
Fuska? A ki ce kafa aka ci ko kuma dunduniya. Karewar dai fuska. Ai bari ki ji in gaya miki. Ji da zaki ina tara su muna zagin talaka, ina cewa me zami da talaka.
Wato sai yanzu nake ƙara ganewa, nake ƙara fahimta cewa ke wayayya ce kuma kin cancanci a kowace irin tafiya da ke.
Thank you very much.
Ni ma godiya nake tawa. Idan Allah ya kai mu gobe zan zo zan ɗauke ki, za mu je, za ki ƙara wayewa, ki ƙara gogewa, don na fi son ki shiga gidana kina wayayya gogaggiya.
Gaskiya na farin ciki. Zai zame min abun fahari ga duk wata 'ya mace gaba. Kaga dama a gida an ce in gaya maka ka fito, ne so sai ka zo ka turo magabatanka.
A dai wannan ne ba damuwa.
To shi
Ni guna ba matsala. Ki bari idan Allah ya kai mu gobe mun fita zan sanar da ke duk abin da ake ciki.
shi
Wannan kar ki sa damuwa a ranki. Kin gane ba ne kamar na fito na gama dalin. Yawwa. Sweetie, me zai hana mu ɗan shiga daga soro mu yi sallama ta sosai ko?
Saboda sa'idawa.
Aha, haka nake son kiwayya.
To shi kenan, sweetheart ne.
Mu shiga daga ciki, kin san harkar su da tashi.
Ayayi ni ne
Na zo neman Saratu sai aka ce ba ta nan, ashe kuma ke ce za ki fito.
Yi batta dan. Yi wallahi.
Ce za ki
Ai ni ce na ce bari ɗan leƙo yau dai mu gaisa.
A'a ba ko bai, ai wannan yi wa kai ne. Yi wa kai ne wallahi. Kuna nan dai lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, lafiya lau.
Eh, madalla, ya ruwa?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Allah ya kawo mu damuna.
Wallahi Allah ya kawo damuna. Dan in dai Allah zai taimaka a ci hannunka akwai dan maiko aljihunka ya cika, to ai a damuna ake.
Gaskiya ko ita ce babbar damuna wannan.
Eh, ai bazara a rayuwa a ce ka shiga babu shine ka shiga bazara.
Gaskiya shine fa an shiga matsala kenan.
Wallahi, amma dai alhamdulillah Allah dai ya sa mu dawwama a cikin damunar.
Amin, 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 amin.
Eh, to babu kan wahalar da ke zan koma da tsugunnu.
To, to shikenan, to shikenan, kenan.
Wallahi zan koma.
To, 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 to shikenan.
Sai an kwana biyu a ce mata na zo.
To ai ba komai za a gaya mata.
Babu ga wannan da Allah ba yawa, ba yawa, a ɗan sai gishiri, eh, a sai gishiri, eh, a yawa ba komai baba, yawa.
A da wannan? To shikenan. To na fa gode wannan irin ɗawainiya haka. Na gode. Sannu kaji shi yasa na sa maka suna Gwani Yaro.
Wani kuma ba.
Yo ai soyayya ce ba irin ta sa Abdul ba, soyayya kiki da kaka. Allah ƙara.
Ni kaina ina ƙoƙarin ga na raba ta da wannan matsiyacin dan ba shi da amfani kwata-kwata.
Ai dole ne. Ina ai dole ne. Ai kai ne gwanin.
Allah to na gode da wannan suna baba, na gode da wannan suna.
Ina. To shi kenan.
Na wuce a gaida mai gida, a gaida baba da Allah, yauwa.
To na gode. Zai ji zai ji zai ji zai ji kuwa insha Allah.
Sai an kwana biyu, yauwa.
Gwani na gwanaye. A'a wannan ai dole in sa maka suna Gwani. Irin wannan kuɗi haka 1,500. An zo an zaro an bani ko ubanta ai bai ban 1,000 ba da zai fita. Dole in ce maka Gwani.
So a gaskiya fi sabilillahi ni dai ba ƙaramin ƙaunar ki nake. Kuma ni ba zan iya ɓoye miki ba. Ke ni ban taɓa ganin mace ma da na ji ina so lokaci ɗaya ba kamar ki. Gaskiya ina ƙaunar ki kuma ina fatan za ki amince da ni.
Insha Allah.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin.
To dai tun da yamma ce zan dawo da daddare sai mu ɗan zanta.
To shikenan.
Ba na so in takura miki.
To shikenan.
Na gode fa.
To na gode ni.
Allah saka da alheri.
Ah, sai an jima.
Na gode yawwa. To na gode.
Na samu mai kyautatawa, aure sai a yi yau ɗaurawa. Eh, laji galalaye, ayye laji galalaye, eh, ka ji salon mulki, ayye ka ji salon yin bege.
Laji galalaye, ayye laji galalaye, oh kaji salon mulki, ayye kaji salon yin bege. Laji galalaye, ayye laji galalaye, oh kaji salon mulki, ayye kaji salon yin bege.
Bejin bege zan buɗe mai ji ya saurara.
Ni na gamsu haka yin zance na in yara.
Ga mai lura mai hankali mata ku saurara.
Na yau da can mai suna kowa ya saurara. Laji galalaye, ayye laji galalaye, oh kaji salon mulki, ayye kaji salon yin bege.
Ayye lale milo wasa na birgewa.
Wannan zancen na ji shi ba za ni fasawa.
Ko ƴan kallo wallahi sai mun yi birgewa.
Nai tattaki na zo domin ni ta shalawa. Laji galalaye, ayye laji galalaye, oh kaji salon mulki, ayye kaji salon yin bege.
Daɗin Sai bakin ki in kin yi furtawa.
Sun kai zance kamshi baki ta fesowa.
Ke yar baiwa in na rasa ki zan yi kokawa.
Mai zagin ka wallahi ka ni batawa. Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Aiye sai na burge kowa. Na samu mai kyautatawa. Aure sai an yau ɗaurawa.
Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Wallahi ni na rantse ba za na ƙyale ki.
Na gane, na gane ba kai bakin baki.
Na samu iya na samu ku taho miyo doki.
Allah amin na dace aure a ɗaurawa. Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Kukan kura ke sanya kare yayo tsoro.
Kukan mage kadangare wannan ke yin horo.
In kin da saho ‘yan mata kowa ya bar taro.
Duba duba na dace kai na yi dacewa. Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Aiye sai na burge kowa. Na samu mai kyautatawa. Aure sai an yau ɗaurawa.
Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Latiga lalaye, aiye latiga lalaye, ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Na ji na yi, aiye na ji na yi, oh ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege. Ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Ka ji salon mulki, aiye ka ji salon yin bege.
Furen.
Ai alhamdulillah. Hatta ma tuno min da wani abu. Rakiya, duk abin da ka nema Allah bai baka ba, to ka kaddara ka kuma tabbata wannan abin da bai maka ba dama ba alheri ba ne a wajenka. Yaron nan daga kin ga ya haƙura da yarinyar can da yake so. Yanzu da ya haƙura da Allah ya ba wanda tafi alheri. Wataƙila ma albarkacin haƙurin da ya Allah ya taimake shi kuma gurin aiki ga ya samu ci gaba.
Ka gani? Ma ƴar mutunci, ƴar dattawa wanda suka san abin da suke yi.
Wallahi.
Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ai ni a lokacin zuba muku ido na yi.
Eh.
Saboda ni ban ɗauka zai ji magana ba. Kin san yara an suka afu da son mace ba ka iya sarrafa su su yi abin da ranka yake so.
Haka ne. Shi yasa nake gaya maka lokacin da muka yi maganan nan. Zancen na masa faɗa ɗin nan ina masa nasiha. Kake cewa anya ko zai ɗauka? Nace maka zai ɗauka. To ka gani.
Amma ai a lokacin ban zaci zai ji magana haka ba.
Haba.
Allah ban san wa ya gado ba.
Ni
Haƙuri na ya yi saboda Allah.
yanzu idan na ce ni sai ka ce na yi son kai, amma ni haƙuri na ya gado gaskiya.
A'a.
A to ai gaskiya ne.
Tsakaninki da Allah yanzu Rakiya ni da ke wa ya fi haƙuri?
To duka dai muna da shi, amma dai ina ga kamar na ɗan fika haƙuri.
A dai duba. Amma me? Ta yaya?
To ai ka san mace ita ce dai a bar ba da haƙuri, tunda ita ce kowane lokaci a ƙarƙashin namiji take. Dole duk abin da zai yi dole ita ce za ta yi haƙuri. Saboda ita ce a tare da shi, dole ita komai nata a hannunsa yake.
Duk kirkirki ce a zancen.
Ba a rikirkicewa. To ai shi kenan.
To Allah ya taimake shi.
Amin amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Gobe ko jibi sai ki kira shi ki gaya masa ya tafi.
To insha Allah zan gaya mishi.
Eh.
Sai a je a sanar musu komai da komai.
To abin da za a yi gobe ko jibi sai ki kira shi ki gaya masa ya tafi.
Eh. To insha Allah zan gaya mishi.
Eh. To.
Eh.
Ai shi, ai auren. Tunda dai kin riga kin nace kin kwakwafe kin ce sai shi.
Kuma ƙawaye na sun ban shawara auri talaka. Ko yanzu idan mutum ya auri talaka yana shan wulaƙanci. To ni kuma tsoro kan zan aure shi mun wulaƙanci. Na san dai yanzu yana sona amma gaba nake dubawa ni ma. Shi ne na ce to ni yanzu zan yi tunani sai mai kuɗi in na samu sai in aure. Umma ni na fasa gaskiya.
Yanzu kika dawo hanya. Ashe dai kina da hankali.
Yanzu zan yi ƙoƙari kawai in nemi mai kuɗi a aura.
Yawwa Saratu, da haka nake so in ji. Amma yanzu wa ake wannan aure? Ka sai da akuya ta zo tana gogon maka zana.
Gaskiya dai Umma, to ai Umma ni yanzu tsoron Abba nake ji.
Ba wani abba, ture magana abba. Ni yanzu shawarar da zan baki guda ɗaya ce. Ki kwantar da hankalinki, mu tsaya mu zaɓi mai hali inda za mu je mu huta mai ɗan maiko maiko, amma ka zo ka zauna kai kuka ni tagumi, ai ba a haka.
To Umma ya za mu yi da shi?
Wannan magana baban naki ture magana shi. Ni dai abin da nake so yanzu, tun da kin nuna min kin sha nono na kuma baki amayar ba, to abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Babanki kuma su abin da zan gaya miki yanzu, tashi zaki yanzu yana shigowa, kin san shi. Gwani ne wajen kwakwafewa da natin sai ya ji abu.
To
Tashi ki tafi, dan in ya zo ya ganki cewa zai wani abin muke yi da bin kwakwafi.
shi kuma wannan zai ƙoƙari ta mishi da ƴar ƙasa kawai.
Kora da hali ake. Kin san an ce ya fi kora da kara.
Eh, kora da. Gaskiya.
Kora da hali, a hankali a hankali kina nuna mishi duk nacin ki sai.
In je in ɗan yi kwalliya.
Yawwa, haba yanzu na san kin sha nono na.
Za ka kai ni gidan mamanka ne kuma ka kawo ni nan gidan ni tun da na shigo ban ji muryar ƴa mace ba.
Ka ba na son irin wannan. Zan cuce ki ne? Umman ce ta tafi unguwa. Sai bayan da na zo baki ga na tsaya na fito waje nake ƙara tambaya ba. Ta tafi unguwa. Amma ba zai za ta dawo, kar ki samu damuwa. Ina ga alama ma kamar kin gaji ko?
Wallahi.
To me zai hana ki shiga ɗakin Umma kawai ki kwanciyar ki ki huta kan Allah ya sa ta dawo.
Gaskiya idan na yi haka na yi rashin kunya.
Kai. Ni ba kin san waye ne kuma ba na son aure mace sai wayayya wadda ta san duniya. Ya za ki ringa yin hawa haka kamar 'yar ƙauye? Idan Allah ba na son haka ba sai mu ɓata, ba na so. Kunya kuma.
To yanzu zan iya shiga ɗakin Umma mamanka ne ban jan kwanta mata kan gado.
Tashi kawai ki shiga ɗakin Umma ki kwanta. To me ne ki shiga ɗakin na cikin abin nan? Ni wallahi ba na son haka.
To kai haƙuri.
Yawwa.
Bari in shigo amma yanzu za ta dawo?
Ba daɗewa ba, ki shiga ki kawai ki saki ranki ki kwanta ki fara da shiga ɗakin nan. Shiga nan kawai. A ɗakin na ta uku ne, wani nan wani can wani a can abin nan. Ki hau kan gadon ki lintsima sararki ba wata matsala, amma ba wa iya ce. Ko ta zo ba magana za ce ba. Sai gurasa. Suya. Watch.
Ya mai gurasa, akwai gurasa?
Eh, akwai yin labai.
Akwai nama?
Akwai duk akwai. Kuma ga
Ruwa ban gurasa ta ₦20.
20? To.
Dan samun mai mana yau.
Eh, akwai nama a sama ne?
A ban naman dai, ba ni gurasa dai haka. Amma ka zuban yaji yawa. Ni ga shi ba na cin yaji.
Ka san al'amuran ne. Mutane wasu suna so wasu ba sa so. In baka sa ba wani ya ce baka sa masa ba.
Gaskiya. Gaskiya kuma ka ga man ma ba da yawa ba ma.
Ikon Allah. Wallahi.
Ba ƙara ɗan matso.
To ko ka son buɗe bakin ne zuba maka? A sai in buɗe zuba maka, ni ban cika son a ce na a.
Yara na ake gudu.
Jimana, batun Abdul ya turo iyayen nasa ko an zo kan maganar ne?
Maganan me fa?
Ba na ce turo iyayensa ba kuma ta wata magana kuma ki ce ba ki san magana ba haka.
Yo Malam Abdul ai ya riga ya zo ya ce iyayen shi sun riga sun mai mata, auren gida za a mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban ji daɗin wannan magana ba. Saboda kai, to yaron da yake mai mutunci, wanda yake dattijo ne shi kuma ya san dattijantaka kuma ya nuna mana shi ɗan manyan mutane ne.
Kuma a ce ƴarka ta rasa irin wannan daraja, ai ka shiga wani hali na rashin daɗi.
Shi ma mai asalin ne, mai tushe. Wallahi kana ganin shi kai ka san gwani ne.
To Allah ya sa ka shefa alkhairi.
A'a, shi ma wannan yaron yanzu ran nan fa da suka fita unguwa suka je suka dawo, wallahi suna dawowa 1000 ya ɗauka ya bata. A'a.
Ya salam. Ya kamata ki fahimta. Dubu ba ita ce ba ta da dangantaka da ma karamci ko mutuntaka. Kullum abin da ake so ɗa ya zama ɗa ya tabbata a ɗa. Ya fi ‘yancin ɗa ya tabbata shine gwaninta. Yanzu ya ɗau ₦1000 ya bata, ya sai mutunci? Bai siya ba. Abin da nake nuna miki, rashin Abdul ga wannan yarinyar ai hasara ce. Kuma mu mun cancanci ai mana jaji.
Ai ni gwaninta ta wannan hassafin da ya ɗauka ya mata na 1000, ai ita ce gwaninta ni a gurina. Aha.
Gaskiya ne, ashe kullum kullum mai tarko ga abin da yake kamawa shi gwagwani ne. A to masunci yakan makala tana a jikin fatsa. Yanzu kifi zai kira masunci gwani? Mawadaci zai kira shi. Kullum dai abin da nake nuna miki, a zama dai cikin shiri, cikin gaskiya da rashi da cikar amana shine babban burina. Allah ya sa wannan shine mafi alkhairi gare ta. Shi kuma wancan yaro kaki. Haka Allah ya so.
Kalau kake ton jijjin aji ka ƙi ma ko waya ko bincike? Haba Nura.
Ashe ma ke ce kika sa ina bacci aka tashe ni?
Kuma yanzu ban isa sa a tashe ka ba?
To yanzu ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Haba Nura. Haba. Kama ka san ai idan ban ganka ba kwana biyu dole hankali na ya tashi. Kai ka fi so tire-tire a dinga gani na akan hanya wai na kamo hanya zuwa nan?
To, kamawa ta yi. Kuma yanzu abubuwa ne suka min yawa ba kamar da ba, shi ya saka.
Yanzu ne abu ya maka yawa ko? Amma ai da abun yayi yawa amma duk da haka ke zuwa wajena. Wai me yasa yanzu kake ka fara kana so kaman ka gane? Na kula kaman kana so ka canza, me ke faruwa? Me yasa kake mun haka?
Abubuwa ne na gaba na suka min yawa, shi ya saka kawai.
Lalle. Allah zai kiyaye. To shikenan. Dama ba wani abu ba ne, a gida ne sun ce in maka magana ka fito. Yaushe ne za ka fito gidan namu?
To gani na ce gani na fito.
In ya so a samu
Na ce gani na fito.
Kaman yaya?
To ba daga ɗaki na fito ba?
Ni fa bana son irin wannan wasan Nura. Ya za ka mun haka da kai ka ce mun ga kanan ka fito?
A gaskiya maganar aure da kike magana, ina ganin ban dace da ke ba.
Ni na gaya maka baka dace da ni ba shine zan kamo hanya in biyo ka?
Kin gani nan da kika gani kin fi ƙarfi na. Bari in gaya miki.
Wani irin na fi ƙarfin ka shine zan kamo hanya in biyo ka? Kana da kuɗi, kana da mota, kana da gidan kanka, to wannan abu ne za ka ce wai na fi ƙarfin ka?
Kin ga ke ba komai kika sa a gaba ba illa kuɗi, ko kuɗi kike so nake baki. To bari in tona miki wani sirri da baki san da shi ba. Ni ɗin nan kika gani nake zuwa miki da ƴar farar kala kala. To ba zan ɓoye miki ba yanzu. Ba tawa bace ba kuma kayana ba ne, na haya ne. Cinikin gurasa da dabino nake yi.
Wanki da guga da tallan gurasa da tallan dabino da gurasa.
Dala ki dala dala dala. Za ka shi wani guri.
Za ka cuce ni.
Wai kika cuci kanki ne, kika cuci kanki. Kika cuci kanki. Ba ke ƙarya kika tsaya a duniya ba kike so kuɗi, to ba ni da su yanzu. Kuma ni ba zan iya auren ki ba.
Allah ya isa maka ban yafe ba. Ashe gurasa kake sayarwa.
Allah ya isa ta ishe ki.
Allah ya isa.
Ta ishe ki. Allah ya isa ta ishe ki. A ɗakin ki. In ba zan sa yara masu gadin gidan nan ta abu wance barauniya ce.
Ban yafe ba, Allah ya isa. Wayyo. Abdul.
Tashi ki gaba.
Abdul.
Tashi. Abdul ya mai rake? Abdul. Sha sha sha. In dai kuɗi da ya kin karɓi rabonki, ni ma ya karɓi rabona. Kuma Abdul ya samu wanda yake so ya aura. Kin cuci kanki. Ai da ba duk mai kwaɗayi ƙarshen sa ba zai kyau ba wallahi. A ci gaba da kwaɗayi wanda a tsaya dai halal, abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Ba abin da ya hana ba yanzu kin ga ƙarshen ki. Ni ba wa karatun ɗan kama.
Akwai da Allah wani taimako da nake so ki. Shi da dai na riga na san yadda kuke da wato budurwata, wato ki ƙawarta ce. To amma tunda ta riga ta nuna ba ta so na, ni kuma yanzu ina ƙaunar ki, kuma ina so da Allah dan Annabi in aure ki. In har kin amince.
To, shikenan na ji duk bayanin da kai. Insha Allah kuma ba wani abu. Na Allah ya so ya yarda na amince.
To na gode.
Na gode.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Na kuma ji daɗi. Kuma insha Allah ba za ki taɓa yin baƙin ciki da wannan abin da kika nuna.
Ni ma na gode.
A mu je mota ko wasu ɗan kaya da wasu ɗan abin da nake so.
Kuma dai ne yanzu aka.
Bismillah, eh ba kuma. A ba kake ba wannan ɗan Jos. Wannan fara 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 aka yi ba.
To, ina jin ka.
Akwai wata daman da muka haɗu da ita.
Eh.
Allah da dai kwanan nan ni ma zan zama ango.
To, ina fatan dai ba 'yar masu kuɗi ba ce. Saboda kakka je ka tattago 'yar mai kuɗi. Ka san an ce idan da kwaɗayi da wulaƙanci, ka je ka ɗauko mana wacce za ta fi ƙarfin mu.
Gaskiya ne. A wannan dai gaskiya daidai misali dai suna dai da ɗan rufin asiri dai.
Kun asiri dai.
Rufin asiri ne dai kawai da su.
To alhamdulillah. Allah ya tabbatar.
Amin.
Kuma ina so in gaya maka dai har abadan duniya dai ka riƙe gaskiya.
Insha Allah.
Duk abin da kake yi a duniya ka riƙe gaskiya. Ba a taɓa cewa gaskiya ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarya ta ƙare. Ala kulli halin duk abin da za ka yi ka tsaya wa gaskiya ka tsakaninka da Allah. Allah kuma zai kare ka.
Amin Allah. Na gode.
To shi kenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Ne kake cewa ba za ka ba?
Kai a gurin wannan ba laifi.
Nan ma akwai inda za a iya samu inda za ka ringa ɗan jona ne. Na ringa yi wallahi shikenan sai in samu ringa samun kuɗin shiga.
Ka san kowane lokaci aboki ko dole ya taimaka. Mu ce ka zauna lafiya, ka yi gaskiya a ciki. Wannan ɗin mai sauƙi ne.
Wallahi zan yi, wallahi zan yi. Ka taimaka min. Raina wannan halin na ƙarya na ta gargaza shi. Allah babu yanzu. Wallahi ya.
Sai haka.
Haba ina wani zuwa na na ƙarshe. Tunani ne yadda kika ce in je in nemi na kaina. To shine tun daga ranar ne zuciya. Na yi nan ne sai kuma gashi Allah ya taimake ni ina ci.
Yanzu kana nufin ka dawo za ka aure ni?
A'a. To sai na tsaya na duba na ga to ai ke kika ban shawara. Saboda haka sai na ce to yanzu akwai wani abu da nake so in ƙaddamar, sai nake so ɗaya daga cikin wanda za su halarci wannan. Kuma ina so ki tattaro ƙawayenki.
A'a. Ina nufin
Kuma ina so in gaya miki cewa na yi niyyar yin aure kuma ba wanda zai hana ni insha Allah.
Allah na gode maka.
Wani ma kike muna na kaina?
Shi da sai ya zo.
A'a dan Allah ya wuce da Allah. Ni da abin da nake so dan Allah gobe nan ki kuma ina so ki taho da ƙawayenki. Kin gane? Saboda su tabbatar da cewa in ma da ana gaya miki wani raɗe raɗi, to daga lokacin sai ce duniya.
Ado kenan. Kun ɗebo maka ruwa ne?
A no kake da ai ina sauri ne dole zan yi tafiya ne. Kin gane? A wannan rana zan nuna maki cewa lalle ni ɗa ne ba wani abu.
In ce ma Hajiya za ta zo kenan dai.
Eh, ki gaya mata.
Allah da ikon shi. Wannan da fa ba shi da wani sana'an kirki, talaka yau gashi ku. Gaskiya yanzu duniyan nan ka daina raina mutumin da ba shi da shi. Karatu ya baka mamaki. Kai wasa da hankali ne. Ya sa ya aure ni. Allah na gode maka.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Ake biɗa tunda dai kun zama to ango da amarya.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya. Yar uwa ki yi haƙuri, zuciyarki ta zamfari, ki zama mai marmari, tun da ke ce uwar gida don Allah amarya. Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Ango ka yi haƙuri, zuciyarka ta zamfariya, ka zamo mai marmari, ka kai ne jarumi, kai ne na amarya.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya. Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Ku zauna lafiya ango da
Ku zauna lafiya, ango da amarya.
ku zauna lafiya ango da amarya.
Ango da amarya.
Ango da amarya.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya. Yau da gobe tana zuwa, kuskure na faruwa. Ko da fa da mantuwa, harshe da haƙori na faɗa turmi da taɓarya. Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Kira ku yi haƙuri, zuciyar ku ta zamfariya. Ku haɗe kai marmari, ku ji tsoron Allah wahidin sarkin da ya shirya.
Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya.
Ku zauna lafiya ango da
Ku zauna lafiya, ango da amarya.
ku zauna lafiya ango da amarya.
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 Lafiya, ku zauna lafiya, ango da amarya. Ku zauna lafiya, ango da amarya. Lafiya.
Wait. Dala ki tsaya. Wait, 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 tsaya, menene ne? Ina tambaye ki kina taimakon wani yawo da hankali.
Zauna lafiya.
Ke ma na lafiya.
Malam, me da Allah me kake damuna? Me wai?
Da Allah tambaya nake yi, ina miki magana kina man yawo da hankali. Ina ne sai ake taron bikin sa Abdul?
Eh?
Inda sa Abdul suke taron biki.
Me kace?
Taron bikin sa Abdul da
Me yasa ka zo ka tambaya bayan yana auren ƙawata ka zo ka tambaye ni taron biki? Wannan da gangan ma ka mun haka.
Kai daga tambaya ce mari?
Eh, na mara.
Na kika jefa abin da kika bugan da shi?
Wannan ne abin da na buge ka da Eh.
Hannu ne? Kwauri. Ale sai dai kamar kin doka da irin gajeren abin magirbi ɗin nan.
Eh?
Ye.
Har ina mun mawa.
Ha?
Bayan ka san ya cuce ni a auri ƙawata ka zo kana wancan ya Abdul yana taron biki.
Ha to, in ya aure ƙawarki ba laifinki ba ne? A'a, kwaran kwaɗi ba shi ya cuce ki ba. Ke ce munafika ki. Ah, to ke da haka ce miki wannan mutum munafiki ne, boyowa yake miki, ina ta yaudara ki, ina ta zalunta ki, ke baki sani ba? Ye? Ga gaskiya kin kama gafiya ta shige kin dafe abin ɗinta, ba dole ta saɓule ta baki ba? Ai ga ciki haka kwara.
Yanzu ya zan yi?
Da me?
In samo kanshi.
A ba za ki samo ba wallahi. Hakin da ya fara so miki M&B da Mancheles da manyan basilin. Sai da na ce ki daina bin wannan, ki daina bin wannan ƙarya ne. Akan hanya ma ina rubutawa in kin zo ki gane, ba ki gane ba ne miki waya. Nawa na kashe a waya? Kin kasa.
Za ka rubuta min abu akan hanya.
Ba za ki gane ba to, ba ki san sunan ki ba?
To yanzu maganan waya ni ban da kuɗi.
To da dai kin biya ni dai. Na kashe kuɗi da yawa sun kusa 170 na kashe.
Ai ni ban sa ka ka kashe ba.
Ni ban sa ka kashe ba.
Bai baki aure Abdul din ba, gashi shi kuma ya gudu. Ke dan banzan taurin kai ne da ke kamar tinkiya.
Ni ce tinkiya?
Ya kamar haka ce, kin san tinkiya ta zo tsallaka titi ba ta wai ga he ta hau kawai.
Wato ni ma dai titin haka nake hawa.
Ayo, kuma me kika ɗara tinkiyan? Tunda na gaya miki a falda waya, na rubuta miki akan hanya, baki gane ba.
Ya ban da kai abin kama kai ne da kiki, ya za a yi kawai daga na ga rubutu akan hanya in hau karantawa wai ni.
In kuma kika ga sunan ki fa.
Ni kaɗai ce mai suna? Ni kaɗai ce?
Ke ce mana.
A wannan kafi ni daƙiƙanci.
Wa muka sani? Tala gafara can kawai kin yi miss call kawai.
Shut up. Kai kuma flashing.
Eh, na yi flashing din, je ki. Eh, je ki. Je ki. Da Allah ya da ke kuma.
Ya isa. Allah ya isa.
Ye din. Ni yanzu fa ma ba ma ne fa da ke ba, economic da ke ma ba zan yi ba. Alquran ana kai kamar kullum magani har wani waye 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 waye. To shi kenan. Da kiyaye dangin shazuma mu. An sami soda min ana sha da eclair. Ya ce, Bola gidanku, duk tarin bola gidanku yawanci bawan simit ne, ai na sani. Kagin wani da can farin da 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 da. Ki ƙoƙari ki lalaba ki samu wani dan wani maneji. Kafa kama abin kaɗan mangwaro.
To yanzu kin ga abin da nake gaya miki. Duk wani jaye-jaye da nake miki ina janye ki ne daga barna zuwa daidai. Ga shi garin kwaɗayinki da son zuciyarki da ƙin ƴancinki. Kin je kin jawo kanku, don ni ba abin da ya shafe ni wallahi. Haka kawai kin sa kin jefa min ƙiyayyar yaro, kin sa na zargi yaro, na ci haushinsa, yaron da bai da babu gaira ba dalili, ba laifinsa ba ne. Kin kukkullo wata magana kin sassarƙa ta, kin yaudare ni. To duk an yi an gama. Sai ku san yadda za ku, ba abin da ya daman wallahi.
Dan Allah yanzu dai ni duk abin da aka yi ya wuce malam, ka yi haƙuri ka ɗauke ta a kai ta asibiti a sai mata magani dan Allah.
Asibiti? Haba. Ni ban da kuɗin da zan kai ta asibiti, kuma wallahi ko ina da su ba za ni ba. Ba abin da ya dame ni.
Yarka ce fa.
Ba abin da ya dame ni. Ina wancan kuɗin da shi ma yaudarin naku yake ba ku? Ai kin fara buɗe shafin littafinsa da ₦1000 ina sani.
Wallahi kuɗin da ya ba malam ya ƙare, duk ya ƙare abin malamai. Tuna kai ai mata roƙon Allah wai a samu ya aure ta.
To ki je ki nemo shi ya baki kuɗin, ku je ganda rana kuɗin za ta yi.
Yanzu dai don Allah ka daina rantsuwa. To ya za ka yi, yarka ce fa.
To yaya? Gaskiya ne ya tace, amma ba baiwa ta ba ko? Wannan magana ta ƙarshe, tunda ba kwa son ɗan talaka. Kun ƙi ɗan talaka saboda kun an yaudarar da zuciyarku da kuɗi. To yanzu ‘yanci ta samu ko bauta? To yanzu kuma sai ta, tunda ba a samu ɗan talaka ba sai a sami kabari ko?
To me ka zancen mutuwa? Sai Saratu ke. Kakka tafi malam, kana ji kana ta. Sannu Saratu. Sannu sannu.
Lafiya